Ko ba wahabi ko dan izala yana ƙoƙarin kare darajar annabi da martaban annabi, to wannan abu ne da ya mana kyau, abu ne kuma da muka juma muna son haka. Allah bai yi abun ba sai lokacin da Allah ya nufa, shine yanzu kenan. Da mun ga ma qadarullah a qadarihi wal ardu jami'an. Dukkan wani abu da ka gani, duk yadda yake son abun, duk yadda yake son abun ya aikatu ko ya auku, in lokacin sa bai yi ba, to abun ba zai yi ba. Amma yanzu godiya muke da Allah ya kawo lokaci da bawahabi ko dan izala zai fito wai dai kare wanda ya su'ul adabi zuwa ga annabi. To amma sai dai jan uwa, na ga gazawanku da kuma laifinku. Me yasa lokacin da aka ce Dr. Jaki ya yi magana mara kyau zuwa ga annabi, me yasa kuka dinga ɓoye shi, kuna kare shi, kuka kasa bari a fito da shi, a je ainihin a zauna da shi, a yi magana ta ilimi da shi? Me yasa kuka ɓoye shi? Me yasa kuka canja miki maudu'i, kuka canja mishi manufa, kuka mai da shi wata manufa daban? Ba ku bari akan manufan da mu da al'umman musulmin duniya suka tafi akai ba. Kuka ta kiranye kiranye, kuka murɗa maganan, kuka juya ci, kuka mai da shi wani abu. Me yasa kuka yi haka? Don Allah, don annabi, tambaya muke. Damun kuna son annabi, damun annabin na ranku, kuna kishin sa. Ko yanzu ne, ko haushi ne ya saka ko kuka yi karan Ado Musa? Ya kamata ku sani tsakanin lafazin Malam Ado Musa da lafazin ainihin shi mai sunan shi da lafazin ainihin Dr. Jaki akwai bambanci. Shi Dr. Jaki ne ya zo lafazinta yake cewa shi baya neman taimakon wane, baya neman taimakon wane, baya neman taimakon wane, har taimakon wane ma baya nema, subhanallah. Amma shi kuma wannan ƙoƙarin kare janabin annabi ne, ƙoƙarin kare janabin annabi ne yasa yayi sukutan baki har ya zo ya faɗi wani abu da bai kamata ya faɗa ba. Amma mun yi ittifakan gaba ɗayan mu, duk wani malamin mu da ka sani, duk wani malamin mu da ka sani shine wani kaza, babu wanda bai ce abun da yayin nan ba kuskure ba ne ba. Amma ku da yawan ku a farko kun juya ma annabi baya, kuka fiskanto da akillan ku da fiskan ku zuwa gare shi. An yi haka ko ba haka ba? An yi haka. Daga baya ne wasun ku suka zo suka janye, suka ainihin yin murabus da shi, suka nuna gaskiya, suka haska wa duniya gaskiya al'amari da ke faruwa. Amma yanzu duk abun da kuka yi sai mu ce ba don annabin kuka yi ba, dalili don an tisiye malamin ku an rufe su, shi yasa kuke buri ko ku so a rufe ainihin Malam Ado Musa Tafawa Balewa da shi da Abul Fatai. Kuma ka sani wannan da kuke gani, a ɗaya daga cikinsu yana ba da labarin cewa an je police station, ana zaune ga hukumomi, ga ainihin su an gayyato su, sun bar duk abin da suke yi, sun ma sun san girman annabi da darajar annabi, sun bar dukkan abin da suke yi, sun zo domin su kare annabi a police station. To ai mu tafsirin Alkur'ani mai girma ma kan muka rufe saboda mu ba kariyar annabi. Tafsirin Alkur'ani da karatu muka janye. Wallahi ni tun da Dr. Jaki wannan abun ban sake buɗe littafi na karatu ba sai ran da na ji an rufe shi, sai ran da na ji an kira shi. To wannan ranar ne daga wace gari na fara karatu. To ai ku kun yi kun ma, wato ku a sai ma tun da abun ma ya faru, wato ku kuna ta ma shagulolin ku da harkokin ku, ba kuma je kuka nuna ainihin ba ku tafi strike saboda an taba annabi ba. To ai kun yi kun nuna ƙarancin soyayyan ku. Mu ai Qur'a tafsiri muka rufe, karantarwa muka dakatar, komai muka hakura saboda wannan. A sai ma haga har yanzu mu mun fi ku son annabin ku, son annabin kun din bai kai namu ba, bai kai namu ba. Yawwa, kuma yadda kake cewa wai ne yake ba da labari wai da kuka je police station, wai aka tambaye shi ga abin da ake tuhumansa, wai kuma sun je police station ba ainihin audio da wadda za su kunna saboda polisawan su tabbatar, saboda shi Ado Musa ya tabbatar, idan yadda ya kare ya kare, inda ya musanta ya musanta. Rubuce rubuce ne kawai suka kawo, amma wai suka bar shi sai zuwa gobe da su je su ɗauko ainihin dukkan abin da ya kamata. Wai amma sai Ado Musa yake cewa wai iya su ne kawai suka yi karansa ko akwai wasu? Sai aka ce wai ba wannan tambayi kamata yi ba, ai an ce matasan sunna ne, dai yi akwai wasu, dai yi iya su. To ai shi Malam Ado baya ganin ku, ku ba shi ne a gaban shi ba, ku ba shi ne a gaban shi ba, ba da ku ya kamata ya zauna akan wannan matsalan ba. Akwai wayanda ya kamata ya zauna da su, akwai wayanda yake hange ne, don ku idan matsala ta ilimi ne ba zai zauna da ku ya tattauna maganar ilimi ba. Shi yasa yake tambayan ku cewa da ku kaɗai ne kuka yi karansa ko akwai wasu a baya.
In ku akwai wasu a baya, kaga sai ya ce to a gayyato ku dukan ku a zo a kunna abun da yi. Abun da yayin nan a magana ce ya ɗauko sai ya yi fassara ta zamiya, kuma nan take ci ya janye ya ce wannan fassarar zamiya bai yarda da ita ba, baya tare da ita. Amma malamin ku shi kuma ya ce yana kai, yana kara nanatawa, yana cewa ci a kan fahimtar da yake ciki ko bindiga da a sa mai ba zai tuba ba. To shi kuma wannan fa ya ce ya tuba, kuma duk wani malamin mu babu wanda ya faranta da wannan magana ba, babu wanda ya ce maganar nan ba ta yi ba. Amma ko kun kasa fitowa, kun kasa fitowa. To don haka ba abun da da ku iya yi da shi akan shari'a ko maganan ilimi ko a zauna a ilimi da shi. Maganan ilimi mu sai mu ga idan da a zauna a tattauna kaman ku ne sa'anin tattaunawar mu, shi ba sa'an tattaunawar ku ba ne ba. Don dalili ba luga kuke da shi mai zurfi akan larabci ba. Idan ana zancen fassara larabci ko ba ku yi larabci ba. Wannan ba magana ce da za ka zo ka zauna ko ku zauna ku ta yaɗawa social media cewa kaza an rufe Malam Ado Musa, amma daga baya ko polisawa sun ba da shi ko ba su ba da shi ba, menene menene ku dai ba ku yadda ba, ba ku sani ba. To ai mu ba mu yadda ba, har yanzu akan bakan mu muke, tunda ba a biya mana buƙatar mu akan malamin ku ba yadda muke buƙata ba a yi ba, kuma har yanzu ba lalle ba ne a biya muku buƙata yadda kuke so. Idan har kishin annabin kuke yi son sauke a cikin malamin ku babu waɗanda suka yi su'ul adabi zuwa ga annabi, ba ku san da su ba ne? Me yasa ba ku fito ba kuka ce abun da suka yi bai yi ba, ba su yi daidai ba? Sai yanzu ne kuka san darajar annabi, kuka san kiman annabi, har da ku iya fitowa ku kare shi? Wannan raini hankali ne, ga kun raina mutane hankali ne. Wai matasan sunna, matasan siya dai wani sunna ne a gurin ku? Ba maganar sunna a tattare da al'amarin ku, ba maganar sunna a tattare da ainihin tafiyan ku, sai dai ku ce matasan siyasa bai ku tada da wani sai. Amma abin da ya faɗa, kamar yadda wasu ku suka ce idan aka ma dotton ku adalci ba haka yake nufi ba, to wallahi duk yadda maganan dotton ku take tafe da nau'in ba haka yake ba, to wallahi maganan Ado Musa shi ya fi cancanta, shi yake kan layi, shi ya fiyetu da cewa ba hakan yake nufi ba, ba hakan yake nufi ba. Wallahi ko kai aka ba Qur'ani da ka rantse, na tabbata, na rantse da Allah, kai ma ka san ba hakan yake nufi ba. Idan ko kuma kun yi musu, ku zo mu yi mubahala da Qur'ani, ku zo mu yi mubahala da Qur'ani a inda kake, a inda nake, da mu iya haɗuwa a network, ba sai ka zo na zo ba. Ka rantse da Qur'ani, rantse da Qur'ani, ka tabbatar da malaminka ba kaskanta annabi yake yi ba. Ni kuma zan rantse maka tsakanina da Allah, malami na ba su'ul ko zagi ko renin ga annabi yake yi ba. Wannan shine gaskiyar magana, ba maganar matasan sunna. Wa'annan ba matasan sunna ba ne ba. Matasan sunna mu mun san su, mun san su waye ne su. Wa'annan ba mu taɓa ganin su ba, ni wa'annan ba mu san su ba ma, banda daga shekarar daga jiya zuwa yau ne fara ganin su ma. Wallahi ban taɓa sanin wa'annan ba, ban san su ba, mu san wa'annan ba ma. Daga ina suka fito? Sai Allah aka samu wa'annan shaidanu. Don haka batun magana Ado Musa ya dawo gida, ba mu da masaniyan cewa, ban ji tabbacin cewa ya je ba, amma dai a bakin su nake jin ya je, a bakin su muke jin yaji. Don abun da yasa ba da mu fara tambayan malamin mu, mun san duk abun da yake faruwa sukan iya fitowa su bayyana mana, ba su ɓoye mana komai. Shi yasa ba za mu yi saurin fitowa mu tambaye su me yake faruwa. Mun san in dai abu ya tabbata, to wallahi sai sun fito, kuma mun tabbata ba za su zo su yi son kai ba gurin mai da zance. In an in su duk yadda zance yake da daɗi ko yadda yake da rashin jin daɗi, za su fito su bayyana mana, su mana magana, su mana bayani akan yadda al'amarin ya faru, idan an zalunce su, idan an yi adalci, idan duk yadda al'amari ta kasance, za su fito su mana bayani. Wai ya je da wasu, da su suwa ya je? To ba su da suna, baka san su ba. Ai wa'inda ake daga da su din ka san su a cikin Bauchi, ba wai baka san su ba. Ka san waye da waye ake daga da shi a Bauchi, ka san su waye suka sule ma izalan ku ido, ka san su waye suka hana ku ci, suka hana ku sha, suka hana ku bacci, suka jefa ku cikin tunani. Wa'innan matasan guda uku da su ya je ko ba da su ba? Wai ya je da wani a gefensa wadda aka yi wa'azin yana nan a gurin. To sai yaya? Sai yaya? Shin kana tunanin taimakon ku yake nema ko taimakon wasu yake nema? Taimakon Allah da manzonsa yake nema, saboda mu muke neman taimakon Allah da manzonsa. Ranan da kuka ce an je an sare shi, Me yasa kuma muka gansu suna kuma ba da kariya wa Annabi, suka zo suka karanta mana wasu baitoti a cikin Alburda? Wannan labarin shi ya karyata labarin ku, ya mai da ku kuma karyata ne. Ba mu ce ya fi ƙarfin gwamnati ba, ba mu ce gwamnati ba za ta iya kama shi ba, kuma ba mu ce muna goyon bayan abin da ya faɗa ba. Ba mu goyon bayan abin da ya faɗa. Abin da ya faɗa, fassarar da ya ba daidai ba ne, wrong, wrong ne, ba mu yarda da shi ba, ba mu bayan wannan fassarar. Kuma ya fito ya ce ya tuba, kuma fassarar ba haka yake da nufin faɗa ba. Zamiya ce da sauti da daɗin murya da daɗin lasifika ne ya ɗauke shi ya sa yi wannan abu. To me kuma abun da kuma sai an fito an yi tunanatawa, an ce kaza, sai an kai shi hukuma, an kai shi shari'a commission, an rubuta invitation letter, an rubuta, to sai yaya? Sai yaya? A fito a miki hukunci da littafin gidanmu? Shin kai ka ba da umarni amma malamin ka hukunci da littafin gidansu? In ka fito ka ba da umarni a hukunta malamin ka da littafin gidanku, mu ma dole ne ka ba da umarni a yi hukunci da littafin gidanmu. Amma babu yadda da a yi kai baka fito ka yi umarni a yi hukunci da littafin gidanku ba, kuma ka zo ka ce da ka yi umarni ga wani a hukunta shi da littafin gidansu akan laifin da kai ma naka yayi shi. Laifi ne wanda kai ma naka yayi shi, kai ma laifin da naka yayi shi, sai ka fara hukunta naka before ka zo ka ce hukunta nawa. Amma ba yadda da baka hukunta naka ba ka ce dole sai a hukunta na, wallahi baka isa ba. Ita shari'an bata san me take yi ba ne. Kawai mutum sai ya ɗauki hawan nasi, abun da ke cikin ranku, kawai abun da zai muku daɗi ku faɗa, saboda kawai ku Allah ya ku ɗan son zuciya ne. Gara na ga ɗaya daga cikin ku ya ce a yi adalci, ya ɗauko maganan cewa wa in kuntum fa'dilu, wa wannan ko idan an zo zance a yi adalci ko da tsakaninka da ba musulmi ba ne. Allah ya umarni idan ka zo ba mai da statement na abu ka bi adalci gurin mai da zancenka. Ya zancen shi yake? Wani usulubi ya ɗauka sabida ya zo har ya faɗi wannan maganan? Shin ya ɗauki usulubin raina Annabi ko ya ɗauki usulubi ta girmama Annabi ne ya sa ya yi zamiyan harshe ya faɗi abun da bai kamata ya faɗa ba? Ya kamata mu ma juna adalci, mu ma kawunan mu adalci, mu kyautata ma junan mu zato, kar mu dinga kiran sharri ya auku ma ƴan uwannin mu saboda mu more, saboda mu yi wannan. Wannan ba shine kishi ba, mu yadda da wannan kishin ku ba, kishin ku nan ba mu yadda da shi ba. Ba kun fito saboda Annabi ba ne, munafukai. Kun fito saboda wa? Kun fito saboda an tisiye malamin ku guda biyu. Me yasa a baya malamin ku da suka fito suka yi magana ba ku fito kuka yi magana ba? Me yasa ba mu ga kun fito kun yi magana ba? Ai akwai ɗaya a Kaduna, akwai ɗaya a birnin ina ne, birnin ina ne, oho. Ai akwai su da yawa wanda suka taɓa irin wannan. Me yasa ba ku fito kuka ce sam ku ba ku yadda ba haka ba ne ba? Me yasa sai ma sai wannan? Sabida su suka dage, su suka saya akan wannan shari'a. Ai mu har yanzu ba wai ma ba a mana ma da muke so ba. Wallahi mu ba mu bukatan ashe an rufe malamin ku, ba mu bukatan ashe an kashe shi ko an yi wani abu. In mu bai amfane mu ba, yana amfanan wasu. In mu bai taimake mu ba, yana taimakon wasu. Da hayaniyan sannan yana ɗauke ma wasu tunani, irin masu hawan jini. Wani idan yana kallon sa, ai hawan jini sa da ya sauka, saboda an san tashin shi yake yi ba wannan ba, ana kallon sa ana dariya. Wannan mun gaba da wannan. Mu ya fito, duk yadda wasu ba su son ka, wasu na son ka. Kuma ilimi fa, addinin nan da gani amana ce, wadda wani ya yadda da malami, idan malami ya faɗi magana, wallahi yana kanta. Wallahi ko da ka yadda shi malam wani ne ya faɗa, don haka ba zan janye ba, don ya yadda ya ɗauki amanansa ya ba ma wancan malami. Ku fahimci wannan maganan da kyau. To shi yasa muke so mu ya fito ya ce wancan maganan, wancan fahimtan da yake tare da ita kuskuren fahimta ne, kamar yadda Malam Jafar nake jin wasu wa'azuzzukansa, inda duk yayi ba daidai ba, yakan iya zuwa ya maimaita ya ce yadda yawancin bayanin ba haka ba ne, ga ainihin abun da al'amari yake. Wannan kaga shi ne ainihin cika amana ta ilimi. Idan ya zo ya haka fa, mu wallahi alhamdulillah, ba gori, ba su, ba zagi, ba cin mutunci, ba komai. Ya dawo ya karantar wanta, babu wanda isa na karantarwa akan me? Amma mu ya fito ya ce wancan kalman da ya yi ci ya janye ta, baya tare da, to duk wanda yake bin sa ya san da cewa ya ji ta. Ai yanzu abu ne na social media, kana yin saka sake duniya kowa da ya ji shi. Duk mai hawa social media ne ya san me ya faɗa.
Mai hawa social media ne ya ji me ya faɗa, kuma idan ya ce ya janye, zai sake jin ya ce ya janye. Mu wannan shine abun da dotto dai ya burge mu. Mu mun yadda iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, mun yadda da wannan, amma kuma yadda ya ɗauko usulubin maganan a ciki akwai raini. Ko ka je gurin annabin ka roki annabi ba, Allah ne zai ma. Allah ne shine mai yi, Allah shine mai biyan bukatu, Allah shine mai yaye damuwa, Allah shine mai komai. Amma sanadin wani, ko nan duniya sanadin wani sai ka samu wani, sanadin wani sai ka rushe, sanadin wani ka samu ɗaukaka, sanadin wani ka samu arziki, sanadin wani ka samu mata, sanadin wani kuma dukkan wa'innan sai su hannu. Dinga fahimtar haka, yan uwa. To don haka, yan uwa, wannan sako ne da muka ke so in tura zuwa ga matasan sunna na Bauchi. Ban ce na duk Izala ba, iya sako na matasan ainihin Bauchi. Mu ba mu yadda wannan kun yi shi sabida annabi ba, ba mu yadda ba, mu gansu ba. Dalili shine a baya ko wannan maganan da dotton ku yayi, ai daga cikin malamin ku wasu sun ce su ba su yadda da wannan maganan da ya ba. To me yasa ba ku fito kuka ce dole sai an kai shi an tisiye shi ya nuna magabashi da yake da irin wannan fahimtar? Me yasa ba ku yi haka ba? Me yasa ba ku yi haka ba? Sai da aka je aka rufe shi ya fito, aka rufe Baffa Hotoro ya fito, sai shi ma Allah ya jarrabe shi da sukutan baki, amma nan take fito ya ce ya janye. Kuma dole sai ku kun tashi. Yanzu ne kuke son annabi, yanzu ne kuke jin annabin a cikin ranku, yanzu ne kuke tare da shi. Ya kamata ku ji tsoron Allah. Muna duk abin da kike faɗi, ka san mai hankali yana jinka, ba zai taɓa yadda da fahimtar da kike ɗora mutane a kai ba. Mu ba mu yadda ba. Wannan ba kariya kuke yi ba, kuna kare ainihin aƙidan ku, kuma kuna ramiyar gayya ne, kuna ramiya ne, ramawa kuke so ku yi, ramawa ne, ramawa da kuma duk yadda kuka yi ramiya, abun ba za ta yi muni zuwa ga naku ba. Abun ba zai yi muni ko gurin ɗaukan malamin ku ba zai yi tsada kamar gurin ɗaukan Ado Musa ba. Wannan ni na shaida maka, kuma ni tabbatar duk ban gani ba, amma ina da yakinin cewa naku ba zai kai namu muni ba. Don haka dukkan mu musulmai ne, Qur'anin mu guda, annabin mu guda, don haka kuma sallolin mu guda, komai namu guda. Saɓani ne da muke samu akan fahimta, ya kuma baini wa bainakum yawmal qiyamati. To haka mu yi haƙuri, mu riƙe juna, mu dinga faɗan abun da yafi dashewa, mu dinga faɗan abun da yafi dashewa. Kaulun ma'rufun sadaqatun jariyatun, ko ake ce mana magana mai daɗi ma sadaka ne. Kuma mutum yayi abu, yanzu duk abun da kuka yi, wallahi ko tsakaninku da Allah, har ga Allah kuna yi ba don malamin ku ba, duniya ba za ta yadda da hakan ba. Za su ce sabida an tisiye, an rufe malamin ku, kuna son shi ma sai an rufe shi. Wannan shine kawai. Kun ga dai malamin ku ya kwana, shi dai bai kwana ba. Amma yanzu su ba su da masaniya akan shari'a, tunda su ba su shari'a, ba san da cewa ko da ya ba da belin shi ba, ko ba da ya ba da belin shi ba, wannan hakki ne na hukuma, su ba su sani ba, kada ya yi kaza. To ta yaya za ku sani? Ta yaya za ku sani abin da ba aikin ku ba? Ai ba za ku sani ba. Ai kes ne akwai bambanci. Kai karan kanka ka san kes ne akwai bambanci, akwai bambancin kes. To don haka mu kyautata ma juna, kuma sa'annan mu yi adalci gurin mai da zance ko magana. Don haka Malam Ado Musa yana cikin koshin lafiya, kuma yau ma muna kyautata zaton zai fito ya karantar da mu, ya sanar da mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam idan Allah ya yarda. Don haka mu ku yan Izalan Bauchi ba mu yadda da irin wannan usulubin da kuka fito da shi ba, ba mu yadda annabi kuke ba kariya ba. Mu kawai muna gani kamar da ku rama wa malaminku abun da aka mishi, tunda Malam Ado Musa yana cikin ɗaya daga cikin malamai da suka tashi suka tsaya dole sai an hukunta shi, kuma shi ma Allah ya jarrabe shi da zamewan baki. To ku dole dole kuma sai kun rama wa malaminku, sai kun ɗauka mai fansa. Wannan ni shi ne abun da mu muka fahimta. Amma wajen cewa wai ai kun bar harkokinku, dole ku zo ku ba wannan matsalan kariya, ku ba ta lokaci. Yanzu ne za ku ba ta kariya lokaci? Yanzu ne za ku ba matsalan kariya da lokaci, ɗan uwa? A sai ku lokacin da ya faɗa ma kuna ma aiki, kuna zuwa gurin aiki. To mu ai lokacin da malamin ku ya faɗi wannan magana, mu mun dakatar da komi, mun dakatar da komi, komi na mun sai da citi muka fita muna ta strike, muka tafi strike, muka daina yin komai.
Sai ku soyayyan kuma bata girma ba har yanzu. To Allah ya dafa mana, Allah ya shige mana gaba, Allah ya yafe mana kushu'in kurakuran mu, Allah ya